Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Nike kiran shehunnai muƙaddamai da duk wanda wannan irin magana ta kai kunnuwansu. Ni ina gani abin da ke haifar da wasu su je suna cewa komai Allah, ko su ce Shehu Ibrahim Allah, ko su ce ma wani Allah ne. To yana daga alaƙa da kuskuren karantarwa wajen tarbiyya ɗin. An fahimta? Yana daga kuskuren karantarwa wajen tarbiyyantar da bayan Allah ɗin. Na farko dai, ita tarbiyyar nan ta da ake magana tarbiyya ta ɗan ɗariƙa, wani ƙololuwan tauhidi ne. Shi ko ƙololuwan tauhidi ko bayani za ka yi taɓa mutum in ba ƙwaƙwalwar shi ta kai ba sai ka ruɗa shi. To sai ya zamana zikirin Allah za ka yi ta yi har ka samu wata fahimta. To wannan fahimta, ni a ganina akwai wasu tambayoyi da wasu ke ma waɗanda suke ma tarbiyya. To gurin tarbiyyar nan ake samun matsala. Wanda yana da kyau na tabbatar can asali ba haka aka ne a naƙalto wannan tarbiyyar ba. Za ka ji, to ai yanzu in ma ka ɓoye menene akwai komai a fili yake, za ka ji ma a midiya ana faɗi. Za ka ji ma a midiya ana faɗi. Duk muƙaddamin da zai zo yi wa muridin shi tarbiyya imtihani wajen su'ali, ya riƙa cewa me wannan? Ya ce Allah ne, me wannan? Allah, me wannan? Allah ne. To ya ɗora shi kan hanyar siddiƙanci. Tabbas wannan. In shehunne za su gyara su gyara. In muƙaddamai za su gyara su gyara. Na tabbatar wannan ba haka asalin abin yake daga Shehu Tijjani daga Shehu Ibrahim. Yawwa. Ah, to ai abin da ake so ka gane ba shi Allah ne kaɗai ke da tasiri, yaushe ma ka gan shi kuma haka ce shi ne Allah, ya zama Allah. Sai ka koma ma ittihadin wahdatul wujud wanda zindiƙai ke faɗi. Ka gani? To don haka muri a san hanyar da za a riƙa tarbiyyantar da muridai, shehunnai da muƙaddamai da wanda duk Allah ya kai wannan kunnen shi. Irin wannan tarbiyyantar wanda ake yi, meye wannan Allah ne, meye wannan Allah ne, wallahi wannan shedancin shi ya kawo wannan shedancin. Saboda haka yana da kyau shehunnai a gano hakikanin yadda magabata suke yin abun nan ba yadda ake yi yanzu ba. Ah, to za ka kalli, in ka kalli irin wannan karantarwa, in dai da haka aka yi wa mutum tarbiyya, idan ya fito ya kalli komai ya ce Allah bai da malamin, in dai haka aka karantar da mutum yadda wasu ke karantawa da kuskure, ka daga wannan, ka yi zikiri, ka ana ganin ka fahimci wani abu, meye wannan Allah ne, meye wannan Allah ne, ni wane ne Allah ne. Ah, to in ya fito ya ce komai Allah ne, laihin waye? Ba kai ka koya mai. To ba haka abun yake ba. Ya kamata a gano hanyar gaskiya, a riƙa fahimtar da karatu wajen tarbiyya, wanda ma bai kamata ya tarbiyya ba, dan me za a sa shi tarbiyya? Yanzu shehunne sun koma da mukaddamai neman dai kawai a ce muridi wannan ma muridin ka ne, gona ai gona ya tarbiya, ai gona an shi dariƙa. To sai ne kuma ashe ba an tabbatar cewa kai mukaddami in muridi ya zo an shi dariƙa hannunka, da zarar ka karanta mai sharuɗa ka ya ce na amsa ka bashi, shikenan ya hita hannunka ba muridin Shehu Tijjani ne. Kai iyakan ka ne ka ɗora shi hanya, ko ba haka ba ne? Iya kai muridin Shehu da kai da shi duk muridin Shehu Tijjani sai ka ɗora shi kan hanya, abinda bai gane ba ka gane da shi. To saboda haka ni dai ina kira, ina ganin nema wani babban shiri tambaya kwanaki har yake cewa to malam wani rudani ka samu? Ya ce wallahi ba rudani samu ba, gaskiya ce wannan. In ana son a daina wannan lalata sai an daina wancan tarbiyyar, wannan su'alin sai an daina yi, dan kuskure ne, ba ainihin tarbiyyar ba a haka ta zo ba, tarifi aka samu canzawa. Ai ana samun tarifi ko a canza abu ba ko hukunci na zahiri, ai ana samun wannan. Ba kwanan nan muka yi maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan matar insanu in kana amaluhu illa min salati, ko Annabi ya ce idan mutum ya mutu aikin shi ya yanke, ba a ƙara rubuta mai ladan sai dai in yana da abubuwa guda uku.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara cewa sadaqatin jariyatin, idan yana da wata sadaka mai gudana, ya gina masallaci ko ya gina makaranta ko ya gina rijiya ko ya gyara kwalbati ko ya yi kwalta a unguwarsu ko ya yi wani, ko ya gina wata ita, ya dasa wata itaciya, ko ya karanta, ya biya ma wasu ɗalibai da sun yi karatu sun samu ci gaba, ko ya mutu suna amfani da abu, ko ya koyar da wata sana'a, ko shine za a yi ta rubuta mai. To da ya ce sadaqatin jariyatin, amma shekarun baya ne ake fassara nan da aka samu wahabi, sai a ce sadakan yarinya, haka ake fassarawa. Duk ƙasar nan da ina ne ba a sadakar yarinya? To kuskure ne, ba inda aka ce a yi sadakar budurwa, ba inda aka ce a yi sadakar yarinya wajen aure, ba shi wannan, ba shi. Amma me yasa ake yi? Kuskuren fahimta. Annabi ya ce sadaka mai gudana, ba a kalli na hawan da kyau ba aka ce sadakar yarinya. Inda sadakar yarinya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatul jariyati, sadakar yarinya, mudafun wa mudafun ilayhi. Amma wannan annat ne wal man'ut ko as-sifat wal mawsuf, sadaqatin jariyatin, ko ba haka ba? To amma shi ake cewa sadakar yarinya, shi yasa ko ina ya kaji a ce a ai wanda sadaka yake da yayan shi, ai shi bai cin kuɗin yayan shi, sadaka yake yi. Ka kuma imani ya ɗauka, an ɗauka wani abun alheri an ta badawa. To wa yake? Kuskuren fahimta. Misali ne na ba da guda ɗaya, an akwai abubuwa da ake ai ta yin su da kuskuren fahimta, ai ta tahiya ba gane ba. To ni ina tabbatar da cewa wannan tarbiyyar da wasu muridai su shehunne suke ba muridai wajen su'alin nan, to nan ake samun kuskure. Ya kamata a gyara da abun samu wata rabida ne da za ta tattauna wannan, ya kamata haka a gyara. To amma matsalar duk wata katin kara sai ya ga kamar kai baka gane ba ne, shi za ka kawo wata matsala ne. To kuma dole in ba a karɓar gyara dole za a yi ta lalacewa kullum, ko ba haka ba ne? To Allah ya mana. To a taƙaice dai saƙon da muke so ya isa, ɗariƙa abu ne, hanya ce ta Allah. Alƙur'ani da bar saba ma Alƙur'ani da hadisi ba, sufanci ma haka, amma ba akwai sufancin ƙarya. Ɗariƙun ma akwai masu kawo lalata a ciki wanda ba ta a ciki, wannan sai a duba ina lalata take a cire, amma gaskiya dai tana nan. Maganar faida, ka san Allah, zuciyarka ta yi haske, ka riƙa bauta ma Allah da yaƙini, shine faida. In ka samu wannan ka samu. In kuma aka kawo wata shegantaka daban aka ce faira ba a sallah, ko ana zina, ko ana shan giya, ko ana ce ma wani Allah, to wannan an saki layin manzo Allah, an saki layin duk wani bawan Allah, an kama zindiƙanci, an koma hanyar shedan. Saboda haka masu tara su ma suna yawo da 'yan mata, suna iskanci, suna cewa su ne 'yan faira, da an ce Shehu Ibrahim su ce Shehu Shehu, Allah ya isa Shehu, Allah ya isa Shehu, ƙarya suke mai, ba su tare da shi, kuma sai sun je lahira wallahi za su gane ba su tare da Shehu ko alama. Maganganun Shehu na nan da yawa a cikin littattafan shi da majalisoci cewa in kana son ka zama ɗan faira na Shehu Ibrahim, ka riƙe sunnar manzo Allah gamgam, ka riƙe shari'a gamgam, to ka zama na Shehu Ibrahim. Da zarar ka ce kai na Shehu Ibrahim ne, amma ko kai ɗan faira ne, amma kana wasa da shari'ar Allah, kana wasa da sunnar manzo Allah, kana yin abin da kaga dama, Shehu Ibrahim ya ce na ya Shehu damar Allah, ya ce damar duniya, wannan mutumin ba shi ba shi har abada. Kowa ya shaida da wannan, yana rubuce a littattafai. Saboda haka mu san abin da za mu bi. Zamani ne yanzu na lalata, kuma lalata kowa ya kullo da tashi. A matsalar da muka shiga ba mai taka burki, ba mai taka burki. Kowa ya kullo da lalata shi sai ya yi, ya yi, ya gama, ya zagi wanda yake so, ya kafirta wanda yake so, ya yi ya gama. Dan dai duk ƙarya ba hukure take ba ta yayan ji Hausawa ko, ya yi ya gama ya lalace, amma ba mai ce mai ya bari. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya tabbatar da mu ala Siratul Mustaqim, Allah ya gane da mu abin da ba mu gane ba, Allah ya ba mu ikon gyara abin da ya ɓaci, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، تغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا.